Ni abun kina da abun rububinki ake sabida abun kina buƙata abun to bani abun amarya kina da abun 60 70 100 da abun subhanallahi abun abun aha abun abun rangem rangem abun abun abun.
Ita fa ta ce tana so da bakinta, ta ce hiti kawai Mr. Kafinta. Attention dole ka bata, ita ba soja babban ta kakinta. Baby ki kaɗa mana lat ƙofa, an ba starting kamar shan sofa. Naki ya fi uku, kin ɗara 10, taɓa nan taɓa can, a'a nan dai da can kai. Subhanallahi, my batir low wallahi. Up nepa kar ki ji komai, yanzu zan kunna ki in yi caji. Subhanallahi, my batir low wallahi. Kar gaban ki ya faɗi, a wajen ki easy wallahi.
Bani abun kina da abun rububinki ake sabida abun kina buƙata abun to.
Ji to alhamdulillahi, yau ina so in ɗan yi tsokaci ne da kakkausar murya, musamman ga wadda suke da abin da ake ce musu bloggers, wato wanda suke da shafi da suna da mabiya da yawa. Don Allah don Annabi, na sani mafi yawanci abin da muke ƙoƙarin yi shine wajen faɗakarwa, wajen sasantawa tsakanin zamantakewa, harkar rayuwa da sauransu. Amma don Allah don Annabi, duk abin da za mu yi, mu yi ƙoƙari mu duba harkar ya yake a addinance, ya yake a al'adance. Abin da yasa na ɗauko wannan magana saboda wannan faifai na bidiyo, ko in ce bidiyoyi da aka ta yaɗawa na matan aure da suke rawa da mazajen su. Eh, tabbas an yi shi ne saboda wato kawai don a yi abin da ake kira catching fun, wato nishaɗi, amma sai dai kuma abin ya wuce haka, tunda dai abu ne na farko, abu ne da aka yi shi a ɓoye, ko kuma in ce a cikin gida, wanda ya kamata a ce ya zama private, sai kuma aka fitar da shi a kafa inda duniya gaba ɗaya za su gani. To nan ne inda sharrin yake, nan ne inda illan yake. Kada mu manta, ido da baki wannan guba ne jama'a. Haka kawai ba abin da kai wa mutum ma ya ka ƙare da shi, balantana yau ka fito ka nuna masa me ake kira irin wato alheri da ke tare da kai. Misali, duk videos da muka gani za mu ga mata ne, alhamdulillah, barakallah, masha Allah, suna nan a ƙoshe, suna cikin yanayi ne na nishaɗi, gida mai kyau da sauransu. Mata nawa suke cikin wannan hali? Yau kin yi wannan video kin yaɗa a social media a sunan catching fun, wacce ba ta da irin wannan, wani irin kalami kike so ki ga ta faɗa? Kuma sani ne ce sanin mu ne cewa an yi magana akan yadda baki yake da guba, ido na da guba. Saboda haka ni dai zan yi kira ga masu irin wa'annan, wato abin da ake kira bloggers, abin da ake kira a wanda suke da kafa ko ba bloggers, wanda suke da followers da yawa, suke kawo irin wa'annan nishaɗi. Don Allah don Annabi mu duba mu gani, shin yana da nasaba a al'adance, yana da nasaba a cikin addini? Sannan magana na biyu, mabiya, mu ma muna da matsala. Duk abin da muka gani za mu yi following, duk abin da muka gani za mu yi like, duk abin da muka gani za mu yi sharing. Ba ma zama mu yi tunanin shin wannan abin ya yake, zai taimaka min ko ba zai taimaka min ba. Kun gani? Saboda haka dukkaninmu sai mun gyara. Amma ya kamata mu sani a matsayinmu na mata, mu karan kanmu makarantu ne ma 'ya'yanmu, makarantu ne ma jikokinmu, makarantu ne ma al'umma. Ba zai yiwu a ganki babba da ke kina da lulluɓinki da mutuncinki da kimanki, kina yin abin da kin san za a je shi a tarihi, ma'ana ki yi bidiyo ki yaɗa, 'ya'ya su zo su gani, jikoki su zo su gani, wasu daban su gani, me kike so su gaya miki? Idan kina ganin kamar a'a wayewa ne ya kawo haka, to gaskiya akwai matsala. Inda muka samu a matsala kenan, mafi yawancin mu mukan ɗauki yahudancin nan, mukan ɗauke shi a matsayin wayewa ba tare da la'akari cewa mu ma fa muna da namu al'ada. Kada mu manta addinin musulunci ba abin da ya ɓoye mana, hatta abin da za a yi tsakanin mata da miji an tsara mana, an nuna mana yadda za mu. To menene abin da ba a